Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Saraki, wanda fasihiyar marubuta Ummi Khairat ta rubuta. Muke fatan zai nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku kamar yadda sauran labaranmu suka saba. Da fatan Allah Ubangiji ya saka wa da wannan marubuciya mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku daga yanzu har izuwa ƙarshen wannan labari mai suna Saraki. Dogon ginin mai matuƙar girma da faɗi da za a iya kiransa da gari guda, gidan da ko ba a ce ba kai tsaye za ka kira shi da gidan sarauta. Sabida yadda aka tsara ginin ga kyau ga girma haɗi da tsawon gini. Tsugune a gaban babban mutumin da ya sha naɗin rawanin da ya rufe fuskarsa ruf, ba a ganin komai sai hancinsa da idanuwansa yake. Daga ganinsa ko ba a faɗa maka ba, ka san shi ne sarkin da yake mulkar wannan babban masarauta mai daɗaɗɗen tarihi gami da ababen mamaki da al'ajabi haɗi da tarin izza da tsantsar mulki mai tafiya da tsofaffin al'adu. Sarki Muhammad Hashim na biyu kenan, wanda ya kasance na bakwai a jerin sarakunan da suka jagoranci kuma suka mulki wannan babban masarauta. Masarautar Daulatin Nur kenan da ke garin Giwa a nan kudancin ƙasar Hawarya. Masarautar da take cikin manyan masarautu huɗu da suke a faɗin ƙasar. Kamar yadda na fara faɗa a baya, masarautar Daulatin Nur masarauta ce mai cike da shahararren mulki da iko haɗi da ilimin addini da na zamani. Sarakuna bakwai ne suka mulki wannan babbar masarauta kawo yanzu da mai martaba Sarki Muhammad Hashim na biyu ke jagorantar ta. Sarki Muhammad Hashim kamili kuma adalin sarki ne da ya yi suna wajen zartar da hukuncin adalci ba tare da duba ga girma, kusanci ko muƙamin wanda ya aikata laifi ba. Ya kasance sarki jajirtacce kuma mara tsoro, wanda hakan ya sa bayi da dukkan talakawansa suke alfahari da shi da jin daɗin zama a ƙarƙashinsa. Idanunsa masu matuƙar kaifi da tasirin da yake amfani da su wajen yi wa mai laifi hukuncin farko ya zuba a kan babban ɗansa da ke duƙe gabansa yana mai tsatsare shi da su. Kaifin idanun mahaifin nasa a kan shi bai sa ya ji wani ɗar ko kaɗan ba, don har yanzu yana nan a kan bakansa na ba zai karɓi laifin da a duniya ya tsani mai aikata shi ba. Laifin da yake jin da yana da iko sai ya hana wanzuwar masu aikata shi a ban ƙasa. Sai ga shi an wayi gari yau shi ne ake tuhuma da aikata wannan laifin, har ake ƙoƙarin tursasa shi wajen ya amsa da bakinsa, sai dai yana jin ko wuƙa za a ɗora a maƙoshinsa a raba shi da numfashinsa ba zai taɓa yin abin da suke so ba. Janye idanunsa Sarki Muhammad Hashim ya daga kallon yaron nasa, kana ya mai da dubansa ga dubban jama'ar da suka cika fadar tashi don ji da kuma ganin hukuncin da za a yanke wa Yarima Saraki da aka kama da ɗaya daga cikin manyan haramtattun laifin da masarautar ta hana ta kuma Allah wadai da aikata su. Gyaran murya mai martaba ya kana cikin tsantsar izza da ƙasaita ya fara magana a hankali cikin muryarsa mai cike da tattako, wanda banda waziri da ke kusa da shi, hatta ɗansa da ke duƙe a gaban shi ba zai ce ya ji me mahaifin nasa ya faɗa ba. Miƙewa tsaye waziri ya bayan ya gama sauraron jawabin da mai girma sarki ya masa, ya duba al'ummar da ke cike da fadar ya fara magana. Sanin kowa ne da ke cikin wannan gari mai albarka, zina na ɗaya daga cikin Manyan laifukan da masarauta ta yi Allah wadai da hani tare da aikatawa, wanda aka tanadar da hukunci mai matuƙar tsauri da girma ga duk wanda ya kasance an kama shi da wannan aiki. Sai dai kwatsam aka sami Yarima Saraki da aikata mafi munin launin laifin da girmansa ya shafe laifin zina, wato fyaɗe. Sauke numfashi Waziri ya yi sannan ya ɗora. Bisa hujjoji masu yawa da ƙarfi da aka gabatar wa wannan fada mai albarka, an sami Yarima Saraki da aikata laifin fyaɗe ga 'yan matan bayi guda biyu, haɗi da yi musu barazana in har suka sake suka sanar da ko da iyayensu ne. Wanda ɗaya daga cikinsu ta rasu yayin da take haife cikin Yarima, yayin da ɗaya ke raye ɗauke da cikin shi na wata 2 a jikinta. Haka kuma a shekaran jiya ne aka kuma kama Yarima Saraki da laifin aikata fyaɗe wa ƙanwar Gimbiya Saudat da ta kawo wa yayarta ziyara, wato Gimbiya Husna ta masarautar Kangiwa. Yariman ya yi amfani da ƙarfinsa yayin ɗaukar Gimbiya Husna zuwa turakarsa inda ya wulaƙanta rayuwarta. Don haka adalin sarkin ya zartar masa da hukunci bayan sauraron dukan ɓangarorin da ke ƙara tare da gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike, inda aka sami Yarima dumu-dumu da aikata wannan laifuka. Don haka yanzu magatakarda zai karanto mana hukuncin da shugabanmu ya yanke wa mai laifi. Sauke ajiyar zuciya dogon surutun da ya yi Waziri ya yi, kana ya koma ya zauna haɗi da miƙa magatakarda fefa ɗin da mai martaba ya bashi. Fadar ta yi tsit, ba abin da kake ji illa sautin muryar magatakarda da ya karaɗe ilahirin fadar saboda tsananin zaƙin murya da Allah ya bashi. Bayan gabatar da hujjojin da suka bayyana Yarima Saraki ya yi a matsayin mai laifi, wanda fada mai adalci ta yanke masa hukuncin haramta wa Yarima Saraki zama a cikinta na har abada. Ma'ana Yarima Saraki zai bar cikin wannan masarauta a yau ba tare da ya fita da ko da tsinke da ya zama mallakin masarauta ba ne. Wannan hukuncin fada ne. A ɓangaren hukuncin uba da ɗansa kuwa, mai martaba ya zare Yarima Saraki daga cikin yaran da ya haifa. Haka kuma yana umartarsa da ya ajiye dukkan abubuwan da ya san ya samu ne daga gare shi, ciki har da kwalayen takardun karatun da ya yi zuwa katin ATM na gidan sarauta har kan kayan sawa. Haka ya haramta masa kusantar garin nan haɗi da iyalansa, in kuwa ya yi hakan to ya tabbatar yana cikin fushin Ubangiji. Tuni fadar ta hautsine da hayaniya jin hukuncin da mai martaba ya yi wa Yarima Saraki. Da yawa ba su ji daɗin hukuncin ba, domin dai ba su yarda zai aikata laifin da ake tuhumarsa da shi ba. Yayin da wani ɓangare na cikin gidan sarautar suke murna da farin cikin abin da ya faru a lokacin. Fadawa ne suka tsawatar, nan da nan kowa ya ja bakinsa ya tsuke don dukan bafade ba wasa ba ne. Tun fara jawabin Waziri zuwa ga karanta hukuncin da magatakarda ya yi, kansa na duƙe ba tare da ya ɗago ba har sai da aka gama hayaniyar. Miƙewa ya yi a natse kamar yadda ya kasance ɗabi'arsa, ya sa hannu ya fara zare alkyabbar da ke jikinsa ba tare da ya dubi kowa a ciki ba, ciki kuwa har da mahaifinsa a lokacin kuma kansa na kallon ƙasa. Ajiye alkyabbar ya gaban Waziri kana ya duƙa ya cire takalmin da yake ƙafarsa, wanda ya kasance mai matuƙar taushi na sarauta, shi ma ya ajiye. Hannu ya kai bisa kansa ya warware naɗin rawanin da ke kansa duk ya zube, hatta da zobunan hannunsa da wata 'yar sarƙa mai ɗauke da tambarin masarautar sai da ya cire ya zube. Duk wani abu da ya san ya danganci sarauta da ke jikinsa, haka ya ajiye su a wajen kana ya duƙa ya yi godiya, ya juya ya fita daga fadar zuwa ainihin fat ɗinsa da ke gidan sarautar.
Yayin da duk inda ya wuce bayi da barori ne ke yin ƙusƙus suna a kan abin da ya faru. Ko da ya shiga fat ɗin nasa, dukkan katinsa na banki ya ɗebo, ya ware na masarauta da nashi na kanshi. Bawansa ya bawa ya kai wa waziri duk katin banda guda ɗaya da ya san wahalarsa da guminsa ne suka samar da kuɗaɗen da ke ciki. Kanta a ƙasa take zubar da hawaye masu matuƙar ƙuna da raɗaɗi yayin da zuciyarta ke mata azababben zafi. Ta rasa me ta yi wa maƙiyanta da suka sako ɗanta a gaba. Ɗan da ta fi so da ƙauna a cikin 'ya'yanta, don ɗan da ta ba ta son ta ga ko ɗigon damuwa a kan fuskar shi, sai ga shi yau maƙiya sun yi nasara a kanta har sun kai ga raba su, tana ji tana kallo ba yadda za ta yi. Sanarwar isowar Yarima ya sa ta maza ta saka hannunta ta goge fuskarta ta daidaita kanta kafin ta ba da izinin shigowar tasa. Gaban mahaifiyarsa Gimbiya Halimatu Sadiya ya durƙusa ya miƙa gaisuwa, sannan ya ɗaga hannunta na dama ya ɗora a kanshi yana jiran ta saka mishi albarka kamar yadda ya saba. Danne kukan da yake taso mata ta yi tare da furta masa albarka kamar yadda ya zame musu jiki, kana ta zaunar da shi a gefenta. Kau da kansa yake ya ƙi bari su haɗa ido don yana jin idanunta a kansa tana ƙare mishi kallo. Saraki na, yau ma mun ce ba a son a kalla? Juyowa ya fuskance ta ya kuma sunkuyar da kansa ba tare da ya ce komai ba. Ta ce, na ji dukan abin da ya faru a fada, kar ka ji komai a ranka. Mahaifiyarka ta yarda da kai, ta yarda da tarbiyyar da ta ba wa ɗanta, don haka ko kaɗan zantukansu ba su sa zuciyata ta yi rauni a kan yardar da na yi da kai ba ɗana. Wannan karon sosai ya zuba maman tasa idanu kafin kuma ya faɗa jikinta ya rungume ta, a lokacin bai ce ko uffam ba, kuma hakan bai dame ta ba kasancewar ta san in yana cikin fushi da ɓacin rai baya magana gudun furta kalaman da ba su dace ba. Shiru suka yana kwance a kan ƙafarta, ita kuma tana shafa kansa har zuwa wani lokaci kafin ya buɗe baki. Mami, ki sa min albarka, zan tafi, zan yi biyayya ga umarni da hukuncin mai martaba duk da ban kasance mai laifi ba. Albarka tana tare da kai a koda yaushe, a kowane hali. Ina mai maka nasiha da ka kasance mai gaskiya a duk inda ka kasance. Ka guje wa haram duk daɗinta duk babinka. Ka nemi halak ɗinka ko da a wuta ake nema. Ka guje wa zaluntar wani don da ka zalunta gwara a zalunce ka. Ina mai maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka kiyaye al'aurarka daga datti da daudar zina. Kar ka fara ko kuma hangar gonar da bata kasance mallakinka ba. Ka kasance mai tausayin na ƙasa da kai, ka kuma zama mai taimako da duk ƙanƙantar abin da kake da shi. Ka guji zargi domin annabinmu ya hane mu da shi. A ƙarshe ina kuma tunasar da kai ka zama mai gaskiya da riƙon amana, ka kuma kasance mai yafiya. Kuma ina so ka lura a duk inda za ka zauna dole za ka samu masoya da maƙiya, to ka so masoyanka ka kuma yi taka tsantsan da maƙiyanka domin ko a nan su suka fitar da kai daga gadonka kuma abin tunƙahonka. Ka girmama kanka. Kar ka yadda a wulaƙanta ka domin kai ɗin mai daraja ne. Ka sa a ranka ina matuƙar so da ƙaunarka sosai sarakina. Goge mata hawayen da ke fuskar ta ya kana ya sake rungume ta kafin a hankali ya zare jikinsa ya sumbaci goshinta sannan ya miƙe ya fice. Fashewa ta yi da kuka don ta san shi kenan sallamar tasu sai kuma wata rana in Allah ya ƙaddara da saduwarsu in gaskiya kuma ta yi halinta.